Amira, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim.
Ce ka san halin da muke ciki a kan talaucin da ya tunkaro mu. Ka san ƙanwarka na kwance ba lafiya. A matsayinka na namiji guda ɗaya tal da muke da shi Amjad, ba ka nuna ko damuwarka ba. Balle ka san halin da muke ciki. Ka zo ka tare a gindin mace kamar ba ka da 'yan uwa, ka rinƙa bauta mata. Amjad haɗa rai ya yi don a gaskiya ba zai soma ɗaukar takura daga wajen Zinatun ba. Yana ƙoƙarin magana takun takalman Jawahir da muryarta ya katse masa maganar da yake so ya yi. Hayati, ba ka gama ba ne ba? Ko sai dai na zo na taya ka? Zinatu ido ta zuba wa Jawahir kawai tana kallon ta, kamar ta shaƙo ta. Sanye take da wani doguwar riga ta atamfa da aka yi wa ɓarin stones, sai ƙyalli take yi. Ta ɗaura ɗankwalinta da ta turo saman goshinta. Ganin su Zinatu a zaune da kuma kallon da Zinatun ke mata kamar za ta cako mata wuƙa ya sa ta sakin murmushi, don ta san wace Zinatu, shi ya sa ita ma za ta ɗaura ɗamarar zama da ita, ta nuna mata ita ma surukar zamani ce, tunda dai ba za ta ja girmanta ba. Amjad murmushi kawai yake yi, har da miƙewa tsaye yana na gama mana Habibati, ban san ma kin bar falo ba, na fito ne don na tambaye ki sai na ga su Hajiya sun zo. Murmushi Jawahir ta saki tana, ai kuwa na gansu da sassafen nan Hayati. Ƙarasa aikin ka kai mana sama bari mu gaisa da su. Amjad fuskarsa ya shafo yana kin yi kyau Habibati. Ganin ma Jawahir ya sa ya ma manta da su Zinatu na zaune, ya yi hanyar kicin jikinsa na rawa. Zinatu ta saki salati a daidai lokacin da Jawahir ta zauna a kujerar da Amjad ya tashi. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya a kan ɗaya tana, Hajiya sannunku da zuwa. Zinatu kasa amsa wa gaisuwar Jawahir ta yi, ta zuba wa Jawahir ido, ƙirjinta na bugu, da yadda Amjad ke rawar jiki wajen bin umarninta. Jawahir kuwa ganin bata amsa ba ya sa ta kalli Sultana da Amra, tana 'yan ƙannena ai ya kamata a ce kun gaishe ni ko? Kar ku manta gidana kuka zo. Ba za su gaishe ki ba Jawahir. Ni kin gaishe ni ne da za ki nemi su gaishe ki? Dama haka kike? Yanzu namijin nawa ɗaya tilo kika asirce min shi, kike neman mai da shi bawanki? Murmushi Jawahir ta yi ba ta yi magana ba, saboda fitowar da Amjad ya yi da faranti a hannunsa ya haye sama. Zinatu da jikinta ke rawa ta miƙe tsaye, don ta kasa ma jurewa. Ta ya Jawahir za ta rinƙa saka Amjad aiki kamar ɗanta? Jawahir sai da ta ga ya haye sama ita ma ta miƙe tana, yanzu dai ina so na san mai kuka zo nema da sassafen nan, daga ke har yaranki. Ƙaryarki ta sha ƙarya Jawahir, idan ma asirce min ɗa kika yi wallahi sai na karya ko ma me kika yi. Ba fa kowa ke yin asiri ba Hajiya, ni ba asirin da na yi wa ɗanki, balle na mallake shi. Don idan har na masa asiri ai na san komai daren daɗewa sai ya karye, ya dawo ya tsane ni. Ba ni da lokacin da zan bi wani boka, kawai dai iya ladabi da biyayya zai saka na mallake mijina a tafin hannuna. Ni dai abu ɗaya nake so na faɗa miki, ba zan ɗauki takura ba. Ni kike wa rashin kunya Jawahir? So kike ki ce ina bin boka? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Hajiya don Allah lafiya mai ya faru ne? Wai kuka zo da sassafen nan? Amjad da ke saukowa ya ce fuskarsa a haɗe, don daga yacce ya ga Zinatu na magana ya san takura Jawahir za ta yi, shi kuma ba zai ɗauka ba gaskiya. Zinatu da idonta ya kaɗa ya yi jajir ganin Amjad na mata magana a ɗan tsawace ya sa ta ce, Amjad zama muka zo yi a gidan nan ko za ka kore mu ne? A wane gidan za ku zauna? Jawahir ta ce tana zaro ido. Sultana kuwa da ta ga Zinatu ta kasa ma magana ga Amjad, shi ma ya zuba mata ido yana kallon ta ya sa ta fara ba shi labarin yacce aka ƙwace musu gida da dalilin da ya sa suka zo. Jawahir kuwa ta ce tabɗijam, a gidan nan za ku zauna ina? Daga haka Jawahir ta hau sama da saurinta. Amjad kuwa ya fara magana cikin ɗaga murya yana, Hajiya ta ya ma za ku zauna a gidana, wannan ai zubarwa da kai mutunci ne. Dududu satina nawa da aure za ki zo gidana da zama har da su Sultana. Ai Abba ba zai rasa gidan da za ku zauna ba, kuma ni ma zan iya kama muku haya gaskiya kar ki manta fa, wannan gidan Jawahir ne ma ba nawa ba. Ta ya za ki ma ce za ku zauna a nan? To ka sake ta ta kore ka daga gidan nata. Idan har ba za mu zauna ba wallahi tallahi sai dai ka sake ta, ka taho mu tafi. Kai yanzu so kake yi ka fifita matarka a kanmu? Yanzu da Alhaji baya raye ba za ka iya kula da mu ba kenan. Amjad ɓacin ran da yake ciki ya sa bai ma iya magana ba, ya haye sama da sauri, don Habu kawai zai kira a waya, don ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zinatu kuwa ta ja dogon tsaki tana idan ya isa ya zo ya fitar da su. Sultana ta hau zuga ta. Wani ɗaki da ke ƙasa da ɗan girmansa Sultana ta ce su shiga. Sai da suka shiga ciki Zinatu ta kwanta tana idan har ta bar gidan nan to Amjad ya saki Jawahir ne. Sultana kuwa da ke bala'in jin yunwa ta ce wa Zinatu yunwa take ji, kuma tana tsoron fita Amjad ya zane ta. Zinatu kuwa ta miƙe tsaye tana su je kicin ɗin. Amra kuwa da suna shiga ɗakin ta kwanta ta yi lamo, saboda yanzu sau biyu kenan tana jiƙewa da fitsari. Amjad, ka kwantar da hankalinka, ina hanya zan zo gidan naka, don ni gidan maƙotan nan namu suka shiga, sai da na ce kar su zo gidanka mahaifiyarka ta ishe ni. Wallahi idan har ba za ta zauna a gidan Sule da na samu ya ce mu zo mu zauna ba, wallahi sai dai na ba ta takardarta ta tafi gidansu. Gwaggo. Kallon Habu kawai take da ya sadda kansa ƙasa kamar zai yi kuka, yana kwarara musu bayanin abin da ya faru da shi, da ita da Sule ya zo ya tarar a ɗakinta, yana mata yankan farce, don Sule da Hanne kamar su goya ta haka suke yi, don Sule sosai yake kyautata mata, don a faɗarsa addu'ar da take yawan yi masa shi ya kawo shi wannan matakin, da ko a mafarki aka ce yau zai ci ƙarfin buƙatunsa har wai ya rinƙa taimaka wa mutane ƙaryatawa zai yi. A da ba a san da shi ma a dangi ba, bai ishi mutane kallo ba, yacce suka taso da son zumunci ya sa ko lokacin da ba shi da komai, ko yaya ya samu sarari zai bi dangin babansu da dangin Gwaggo don ya sada dai zumunci, duk da ba shi da komai, amma a dangin ma lokacin ba su ɗauke shi a mutum ba, kowa lokacin Habu shi ne mutum, sai su ma su shigo garin su tafi daga baya sai dai ya ji labarin an je gidan Habu. Abin na matuƙar damun Gwaggo, inda takan masa addu'a a kan kar ya karaya, insha Allah zai zama mutum wata rana, tunda a yanzu idan ba ka da shi kai ɗin ba mutum ba ne, sai kana da shi. Habu shi dangi ke ji da shi, duk wani abu idan ya taso shi ake nema jiki na rawa, sai ga shi wai yau shi dangin nan ke tururuwar zuwa wajensa, a yanzu ba shi yake zuwa neman su don ya sada zumunci ba, su ne suke rawar jiki wajen zuwa wajensa, ta waya kuwa haka za su yi ta kiransa. Fuskar da bai ba su ba ya sa suka daina zagin Habu, don ba kunya suka hau ce masa ai Habun ba shi da kirki, ga rowa, daga shi har matarsa, amma shi kam da Hanne sai dai Allah ya yi musu albarka, don ba sa gajiya da hidima da 'yan uwa, wanda hakan ya zame wa Gwaggo abin alfahari, har takan rasa yacce za ta gode wa Allah. Sule kallon Habu kawai yake a lokacin da yake roƙonsa zai zauna a gidansa kafin ya samu kuɗin kama musu haya, idan kuma zai ba shi rancen kuɗin da zai kama musu haya ya taimaka. Duk maganar da yake kansa na ƙasa, don har ga Allah yana jin kunyar abin da ya yi wa Sule a rayuwarsa. Sule kuwa Gwaggo ya kalla da fuskar take ɗauke da murmushi, tana Allah kenan, yau Habu kai ne da zuwa wajen Sule neman taimako. Allah buwayi gagara misali, ashe Sule yana da rana. Ashe akwai ranar da zai zo Habu za ka taka ƙafarka ka zo neman taimako a wajen Sule da kake wa kallon ƙasƙantacce. Ashe akwai ranar da za ka zo neman taimako a wajen Sule da ka wulaƙanta ka kulle shi a kan matarka. Ashe akwai ranar da za ka zo neman taimako a wajen Sule da ba ka ɗauke shi a bakin komai ba. Habu ƙasa ya ƙara yi da kansa don sai ya rasa ma bakin magana. Ko da ya saci kallon Sulen da bai so Gwaggo ta tuna irin abubuwan da ya masa ba a gabansa, sai ya ga shi ma waje ɗaya ya ƙura wa ido, hawaye na zubo masa. Sule ba abin da yake tunawa sama da wulaƙancin da Habu ya masa a kan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, don ya siyi kwanon rufin gidansa, amma ƙememe ya ƙi, ya dage masa a kan ba shi da kuɗi. Haka ya rinƙa zirga-zirgar zuwa gidansu, shi da Zinatu, na wulaƙanta shi. Ya tuna yacce ya zauna a gidan Habun da aka ba su wani ɗan ƙaramin ɗaki daga bakin gate, a lokacin banda ya kai zuciyarsa nesa, da zuciyarsa na iya bugawa, saboda wulaƙancin da Habu da Zinatu suka rinƙa yi musu, duk da ya yafe duk abin da Habun ya yi masa, don gani yake ko iya wannan ni'ima da Allah ya yi masa a gaban Habun, ya isa ya sa ya yafe masa, amma ko yaya ya tuna sai ya ji ciwo, tamkar a lokacin Habun ya wulaƙanta shi. Har yau ƙafarsa kan motsa masa da ciwo, saboda azabar da 'yan sanda suka gana masa, da Habun ya ɗaure shi, a kan zaman gidan Habun Zinatu ta masa sharrin fyaɗe. Ya daɗe yana addu'a a kan Allah ya ara masa tsawon rai, ya ba shi ranar da shi ma Habu zai zo neman abu a wajensa, sai ga shi Allah ya amsa masa addu'arsa. Halinka da Sule ba ɗaya ba ne ba, na san halinsa, ba zai duba duk abin da ka yi masa ba, na san zai taimaka ma, wanda ban da kai ɗin ka gamu har da sharrin mace, duk da na san har da halinka, wallahi da na hana Sule taimaka ma.
Ka ji irin ciwon da ya ji a lokacin da ya zo neman taimako a wajenka. Gwaggo, don Allah ki bar dawo da abin da ya wuce. Gwaggo, don Allah ki bar tuna wa Sule abin da ya faru a baya. Ni kaina idan na tuna abin da na yi wa Sule, wallahi ina jin kunya. Ƙila har da abin da na masa ya sa Allah ya jarabce ni da karayar arziki. Wai a ce duk arzikina Gwaggo yau na wayi gari ba ni da ko sisi, balle wajen zama. Haƙiƙa na yi matuƙar nadamar abin da na yi wa Sule. Sule, don Allah ka yafe min abin da na yi ma. Ka ga tun ma ba a je ko'ina ba yacce rayuwa ta juya da ni. Sule hawayen fuskarsa ya goge yana, ya wuce, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Gwaggo duk da halin da Habun ya shiga, na tausaya masa. Tsintar kanta ta yi da jin daɗin neman taimakon da ya zo yi a wajen Sule. Ita ma ta daɗe tana addu'a a kan Allah ya kawo ranar da Habu zai zo neman abu a wajen Sule. Sai ga shi kuwa Allah ya kawo ranar. Ta san ƙila silar karayar arzikinsa zai saka ya shiga hankalinsa. Maganar da Sule ke yi ya sa ta tattara hankalinta wajensu. Akwai wajen da za ku iya zama Yaya Habu, ba tare da kun takura ba, amma ina ganin gwara na ba ka makullin wani gida da Amira ta gina, take shirin zuba 'yan haya. Ina ga sai kun fi sakewa a kan zamanku a gidan nan. Ba na so ku ji a ranku ma ko gidana ne ba za ku iya sakewa ba, amma duk inda ya kasance ku kaɗai ke zaune a gidan, na san sai kun fi sakin jikinku a kan nan. A'a Sule, ban yarda ka ɗauki gidan Amira ka ba shi a kan ya zauna ba, tunda har ka ce akwai wajen da za su iya zama a gidan nan, gwara su zauna a nan ɗin, don na san ba za ka taɓa wulaƙanta su ko ka nuna musu kai mai gida ne a gidanka suke zaune, Gwaggo ta ce cikin haɗa rai. Don haka kawai ta ji tana so su zauna a gidan Sule, tana so Habu da kansu su gane inda ake abin arziki. Gwaggo, zan so a ce su sake a duk inda za su zauna, ba na so su kasa sakin jikinsu. Ban yarda ba Sule, ka je ka nuna musu inda za su zauna. Sule sam ba haka ya so ba, don sai yake ganin kamar su Habun za su takura. Amma ga mamakinsa sai ya ji Habu na hakan ma ai ya yi, Allah ya ƙara arziki. Miƙewa Sulen ya yi suka fito waje, ya nufi fat ɗin da yake, sabo dal, ba komai a ciki sai robobin fenti. Ɗakuna uku ne da falo ɗaya, kowane ɗaki da banɗaki a ciki, sai kicin da sito. Ko da suka shiga fat ɗin Habu washe baki ya yi ya rinƙa zabga wa Sule godiya. Ƙasan zuciyarsa kuwa tuna ƙaramin ɗakin da ya kai Sulen a shekarun baya kawai ya rinƙa yi. Bai kawo Sule zai iya ba shi waje mai kyau har haka ba. Sule sai da ya nuna ɓacin ransa ya haƙura da yi masa godiyar. Ya ce ya je ya ɗauko su Sultana kafin su ƙaraso zai saka a share fat ɗin a goge. Zinatu ba kunya ta juyo indomin da ta dafa a faranti da dafaffen ƙwai ta fito suka shige ɗaki. Don Jawahir ta yi kaɗan ta hana ta zama a gidan. Dole Amjad ya zaɓa a cikin su biyu, ko su zauna gidan ko kuma ya saki Jawahir da ta bala'in tsana, take nadamar nema wa Amjad aurenta. Zarnin fitsarin Amra da ya cika ɗakin daga shigarsu ya sa Sultana miƙewa, bayan ta ji ta ƙoshi ta hau magana tana, gaskiya Hajiya zama da Amra a waje ɗaya da akwai takura wallahi. Don Allah yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa tana zabga wannan uban fitsari mai zarni? Wallahi duk malamanki shegu ne Hajiya. Amira fa aka ce ya yi wa aiki, amma sai ga shi aikin ya dawo kan Amra. Kukan da Amra ta fashe da shi ya sa Zinatu saurin matsawa kusa da Amra tana, kar ki bi ta kan maganar Sultana. An jima zan je wajen wanda ya yi min aikin, insha Allah za ki samu sauƙi kin ji? Zinatu ta ce duk hankalinta a tashe, da ta ga yadda Amra ke kuka. Ta san da a ce aikin kan Sultana ya faɗa da ko numfashin kirki ba ta isa yi ba. Miƙewa ta yi bayan ta samu Amra ta yi shiru, ita ma ta goge nata hawayen. Don sai da ta ɗan nutsu ta hau tuna tarin matsalolin da ke gabanta. Ayuban da ta tuna da zai iya duro mata a kowane lokaci ya sa ta miƙewa, duk da ba su ɗauko kaya ko ɗaya ba saboda watso su da aka yi waje, haka za ta shirya ta je gidan ɗaya daga cikin ƙawayenta ta karɓi kaya ta saka ta ɗauki hanyar gidan bokan, don tana buƙatar ya mata ayyuka da yawa, duk da jikinta ya fara sanyi da boka na ceton, don duk aikin da ya mata da ta sa rai da za su ci duk kusan ya warware, yanzu wani irin farin ruwa ke fitar mata a jikinta mai warin gaske, ƙaiƙayin kuma ya ragu. Amjad da ƙyar ya samu ya shawo kan Jawahir da ta tubure masa a kan ba ta yarda su Zinatu su zauna mata a gida ba. Ta ya ma Zinatu da su Sultana za su zo su tare mata a gida bayan ko sati 2 ba ta yi ba? Ita kam sam ba za ta taɓa yarda su zauna ba, ina laifin a kama musu haya. Amjad rarrashinta ya dinga yi yana ta kwantar da hankalinta, a yau za su bar gidan ba za su kwana ba. Sam bai ji yana jin haushin Jawahir da ta nuna ba ta son zaman Zinatun a gidan ba, hasali ma sai yake bala'in jin haushin Zinatun, yana ganin takura masa kawai take so ta yi, amma idan ba haka ba.
Don dai kuɗin da zai kama musu haya ba zai gagare shi ba. Har a yanzu bai daina mamakin yacce aka yi arzikin da suke da shi ya ƙare a dare ɗaya ba. Motsin da ya ji a ƙasan falon da ƙarar TV ya sa shi saukowa ƙasa, don ɗakinsa ya shiga don ya shirya ya tafi aiki. Abincin ma da ya dafa musu kasa ci ya yi. Jawahir ma da ƙyar ya samu ta ci kaɗan. Kusan lokaci guda suka sauko ƙasa da Jawahir da ta bala'in haɗa rai. Ko da suka sauko Sultana suka gani a kan three-seater a kwance ta ɓararraje da remote a hannunta. Ganin Amjad a fusace da Jawahir da ta mugun haɗa rai ya sa ta miƙewa tsaye.
Don tana bala'in tsoron Amjad, don in dai ta je hannunsa tana bala'in dakuwa. Ke miye haka? Yaya Amjad kallo nake, kashe min TV na yanzun nan. Jawahir ta ce tare da fizge remote ɗin hannunta a daidai lokacin da Zinatu ta fito daga ɗakin, fuskarta a bala'in haɗe. Ta nufi wajen su Amjad ɗin da zuwanta ta fara magana tana, Amjad ka ji kunya wallahi, ba ka ji daɗin rayuwarka ba. Kai yanzu akan mace kake so ka wulaƙanta ƙanwarka? Yanzu har za ka yarda mace ta raba ka da 'yar uwarka? Ko ka san za ka iya canza wannan fitsararriyar yarinyar amma ba ka isa canza Sultana ba? To wallahi ba zan zuba ido ina kallon ka ka fifita matarka akan 'yar uwarka ba. Ba zan zuba ma ido na ga kana wulaƙanta mu akan wannan yarinyar ba. Amjad na yarda za mu bar gidan nan ka saki yarinyar nan yanzu. Idan har na isa da kai ka saki yarinyar nan yanzu. Kin yi asara Zinatu. Wallahi ba ki ji daɗin rayuwarki ba. Ki sa ya sake ta a yanzu ke ma sai ki shirya karɓar naki sakin. Don wallahi yana sakin ta ke ma sai na sake ki. Zinatu. Ido ta zuba wa Habu da ke tsaye a bakin ƙofa yana huci. Sam bata ma san sadda ya shigo ba, saboda idonta ya rufe sosai. Burinta kawai ta ga Amjad ya saki Jawahir da take jin dama tana da dama ta zare ranta. Ta kasa yarda Amjad zai iya fifita Jawahir a kan ita da take mahaifiyarsa, har yana gwammatar ɓacin ranta a kan nata. Har a kan sun zo gidan don su zauna ya rufe ido yake son ya wulaƙanta ta. Kallon Habu kawai take tana jin wani ɗaci-ɗaci a bakinta. Daga irin kallon da yake mata ta gane asirin da ta masa ya karye rugu-rugu bayan aikin da ta sha wahala wajen yi a kansa, da silar ta mallake shi, da sai yacce ta yi da shi. Ta je ta ba wa boka kanta, ta jefa kanta a bala'in infection mai warin gaske, don ko ita da take da jikinta wani zubin tana shaƙo warin. Ko wata ɗaya cikakkiya ba a yi ba wai har asirin da ta masa ya karye. Daga irin kallon da yake mata ta san zai iya sakin nata, idan har ta tilasta wa Amjad sakin Jawahir. Hawayen baƙin ciki ne ya hau zubo mata ta ɗauke kanta daga kallon Habun da Jawahir ta isa gabansa. Ta zube tana gaishe shi, ya hau amsawa tare da ba ta haƙurin zuwan da suka yi. Ya daka wa Sultana tsawa a kan yanzun nan su fito su tafi, ta je ta kira Amra, yanzu yana jiran su. Sultana ta yi ɗakin da suke da gudunta don ba ta taɓa ganin Habu a irin wannan ɓacin ran ba. Zinatu kuwa hawayen baƙin ciki kawai ta ci gaba da zubarwa, tana kallon Amjad da ya ƙi kallonta, hasali ma idonsa na kan Jawahir da ta miƙe ta haye sama. Habu kuwa sai da ya ga ta hau sama, ya fara magana yana, Sule ya ba mu wajen zama a gidansa don haka idan kin ga dama ki zo ki wuce mu tafi, idan ba ki ga dama ba sai ki san na yi, amma wallahi ba ki isa zama a gidan Amjad ba, don ba zan manta ba lokacin da na ce Gwaggo ta zo ta zauna a gidanmu, haka kika rinƙa baƙin ciki kina ƙunci kamar za ki mutu, to yadda kike ganin kamar takura ki Gwaggo ta zo yi a lokacin sa miki ido ta zo yi, haka ita ma Jawahir ɗin take ji, don haka zo ki wuce mu tafi. Wai Habu ta ya za mu koma gidan Sule da zama, bayan duk abin da ya faru a baya? Wannan ai gwara mu zauna a ko'ina da dai zamanmu a gidan Sule. So kake su wulaƙanta mu ko su yi tunanin kai mu boys quarters? Wallahi ba zan iya ba. Ba inda nake da shi da zan zauna Zinatu, tunda har ƙanina ya bani wajen zama wallahi can za ni na zauna. Don Sule da a ce ba shi da zuciyar yafiya wallahi ban kawo zai ma iya kallo na ba. Haƙiƙa mace ta gari tana taka rawar gani a rayuwar ɗa namiji. Don yau da a ce ke ɗin ta gari ce a lokacin da na so wulaƙanta ƙanina. Ke ɗin mai hana ni ne, sai ga shi ke ce ma kan gaba wajen zuga ni a kan na wulaƙanta Sule da yau zai min rana. Kika saka na kulle Sule na biye miki na rinƙa wulaƙanta ƙanina. Yau ga shi duk wulaƙancin da na masa ya yafe min, har ya ba ni wajen zama a gidansa. Zinatu a yacce nake ji na a wuyan nan kafin na ƙirga biyar ki zo ki fice daga gidan nan, don na lura ba ki san abin kunya ba. Idan ma ba za ki bi mu gidan Sule ba sai ki tafi gidanku ki zauna. A yanzu ba ki isa ki ƙara raba ni da wani nawa ba.
Zinatu kukan baƙin ciki ta fashe da shi tana, sai da na kawo tsufa a yanzu za ka rinƙa wulaƙanta ni kana min barazanar saki. Ta ya kamar ni zan je na koma gidanmu da zama?
Wa zan samu a gidan da zan zauna? Har talaucin namu ya kai a ce sai mun koma ƙasan ƙaninka mun zauna? Kamar wasu marasa gata. Ni dai idan har wajen zama ne zai saka mu koma gidan Sule, wallahi zan nemo mana kuɗin haya mu kama gida. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.